أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan dare mai albarka. Yayin da a darasinmu da ya gabata na shekaran jiya, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshen littafin, wato risa'a da karatun littafin al-risala na al-imam Abu Zaid, ko in ce Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. To gashi Allah ya nuna mana wannan rana. Mun ba da sati ɗaya domin a mallaki littattafan, to amma duk da haka wasu dai, amma insha Allah akwai littattafai. Za mu fara da littafin mai albarka na risala ala mazhab Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Guda haka, bisa wancan darasi, ina jin mun yi zama ne 72 insha Allah. Kafin mu fara dan akwai karatun an nan lalloda shi a YouTube. In mutum ya yi sacin Allah da zai iya samun karatuttuka da sauran 'yan hudubobi da karatuttukan da aka gabatar insha Allah, waɗanda aka ɗauka a audio a baya ma insha Allah za mu sai da za mu ɗora su in Allah ya yarda. Da kayi satin ɗin sunana Abubakar Ibrahim Ungogo, zai kai ka wannan ɗin YouTube ɗin Allah ya yarda. Sannan kuma akwai link da aka ɗora a group na Darul Hadis, shi ma da kayi sajin ka danna wannan abin da ɗin, ka danna wannan link ɗin, insha Allah zai kai ka kan YouTube ɗin kai tsaye in Allah ya yarda. To insha Allah shi ma wannan littafin za mu dinga yi muna ɗora shi har Allah ya nuna mana ƙarshen littafin bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. To wannan littafin mai albarka, al-muqaddimatu risala, al-muqaddi risala, littafi ne takaitacce a wajen waɗanda suka yi shi, amma mu littafi ne babba a wajen mu. An gane ko? Mai wannan littafi, bisa ƙa'idan magabatanmu, in aka tashi gabatar da littafi to ana ɗan gabatar da tarjama ko yaya take ta mai littafin, domin ka san littafin wa za ka karanta. Ina fatan mun gane. To sunan shi cikakke dai mun fi sanin shi da risala, mun fi sanin littafin da a risala. Da an ce maka a risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ka san wani littafi ake nufi. Amma akwai risaloli na daban-daban wanda ba nashi ba. Amma akwai littafin a risala na Ahmad bin Hanbal, shi ma yana da shi. An gane ko? Akwai a risala na sauran malamai daban-daban daban-daban. Abin da aka nufi da a risala, wani takaitaccen saƙo ne ake so a jefa shi tsakanin al'umma domin su amfana da shi a cikin addininsu da kuma mu'amalarsu ta zamantakewar duniya. Sunan mai wannan littafi Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, shine cikakken sunansa. Sannan kuma an haife shi ne a garin Ƙirawan, wanda malamai sun yi saɓani dangane da inda Ƙirawani take a yanzu. Wasu suka ce tana nan ne a garin Tunis, ma'ana Tunisia. Wasu kuma suka ce garin Ƙirawani yana nan ne a garin Morocco, Maghrib kenan ko? To ala ayyi halin dai kuma menene dai a Afirka yake. Garin Ƙirawa ne a Afirka yake, Afirka ta yamma kenan ko? An haife shi a shekara ta 310 bayan hijira. Bayan hijira da shekara 310 aka haife shi, wacce ta yi daidai da 922 miladiya. A wannan yanayin, a wannan lokacin aka haife shi. Wannan malami ya yi kuma rayuwa kusan mutum shekara 76 a duniya. Ya yi rayuwa a wannan duniya ta mu tsawon shekara 76. Abu Zaid Alƙairawani mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa dangane da abin da ya shafi karantarwa ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya ba addini kariya sosai wajen yaɗa da'awa Da kuma wato abin da ya kama da haka. Sannan mutum ne mai kyauta, mutum ne mai baiwa, Allah ya ba shi baiwa ta kaifin fahimta. Abu Zaid al-Qayrawani wato yana daga cikin magabata na wannan mazhaba ta Imamu Malik, yana daga cikin 'yan gaba-gaba dai, har ake kiran shi a zamaninsa da Maliku Sagiru, ma'ana ɗan ƙaramin Imamu Maliku, saboda gogewarsa a harkar fiƙihu da gogewarsa a harkar fatawa a wancan lokaci nashi kenan. Sannan Abu Zaid al-Qayrawani mutum ne wanda yake gashi malami, sannan kuma gashi ɗan kasuwa, yana samun kusan abin da ya kai wato dinare 20 a wata ɗaya. Kun ga nisabin zakka kenan in mun ɗau nisabin na wato zinare. To rayuwarsa a matsayinsa na mai karantarwa, ya gudanar da rayuwarsa wajen karantarwa kamar yadda na faɗa, ba da fatawa da kare koyarwa ta addinin musulunci. Manya-manyan malamansa na wancan lokaci, ya yi karatu a gun manya-manyan malamai. Akwai malamansa da ake kira Abubakar bin Labbad, malamansa ne, ya yi karatu a wajen shi. Ya yi karatu akwai a wajen malamin da ake kiransa Aziyad bin Yunus, shi ma malami ne a wancan zamani, masanin Qur'ani, masanin tafsirinsa da masanin fiqhu. Akwai malaminsa da ake kira Muhammad bin Masrur al-Hajjam, shi ma ya yi karatu a wajensa. Akwai malaminsa Abu Arab At-Tamimi, shi ma ya yi karatu a wajensa. Akwai Abdullahi bin Al-Walid bin Sa'id, shi ma malami ne wanda yake Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya yi karatu a wajensu. Kun ga ashe in kana so ka zama malami sai ka baƙunci malamai daban-daban. Yayin da ka liƙe wa malami guda ɗaya, ba lallai ne a ce Allah ta'ala ya ba shi dukkanin waɗannan fannoni na ilimi ba. Gwargwadon abin da ya ba shi, to da shi za ka amfana. Shi yasa ake so yayin da ka zauna da wannan malami, in har da buƙatar ka sa wani fanni a wajen wani malami, ka sa wani fanni a wajen malami, sai ka ga ka yi karatu a wajen malamai daban-daban, sannan kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci. Domin idan ana batun neman ilimi ba a sa wasa a cikinsa, ba a sa wasa a cikinsa. To yana daga cikin manya-manyan wato ɗalibansa waɗanda su shi kuma suka kwankwaɗa daga gare shi, akwai Alƙadi Abdulwahab al-Baghdadi, shi ma ɗalibi ne a wajen wannan malami. Kai dai in ka da kaji an ce alƙadi, ai ka san shi ma ya kwankwaɗa. Alƙadi Abdulwahab al-Baghdadi malami ne na Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani. Sannan akwai malaminsa, akwai ɗalibinsa al-Faqihu Abdurrahim bin al-Ajuz Subki, shi ma ɗalibin wannan malami ne. Kun ga shi ma shahararre ne a fagen fiqhu. Akwai Abubakar al-Habari, shi ma ɗalibansa ne. Akwai Abu Imran al-Qadi, shi ma malaminsa ne. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin ɗaliban wannan malami wanda muka sa littafinsa. Kuma ya rubuta wannan littafi ne gaba ɗayansa yana ɗan shekara 17. Yana ɗan shekara goma sha nawa? 17. Gani ni gandame ne da ni ɗan shekara 50 da wani abu, amma na kasa ko ɗan risala ya karama na kasa rubutawa. Ballantana kuma waɗanda suke baya da ni. Domin shi ma rubutu baiwa ne, shi ma baiwa ne, samun lokacin da kuma sanin me za ka rubuta shi ma baiwa ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗazu mun yi wata seminar a Mumbai da wata organization haka na limaman Juma'a. To ana tattaunawa, wasu daga cikin limamai da yawa hannuna na ake yi wallahi. Malamanmu na masallatai na irin na da, ba irin na yanzu ba dai misali. Shine muka yi gaisa da su, malam kai ne muke ganin karatu ga abin nace ni ne. Da na ce ba ni ba ne, sai wani ya ce a'a shi ne, ba wani abin nan da za ka yi. Suka ce malam Allah ya saka da alkhairi, muna ganin gudunmawa ƙwarai da gaske. Ta ce to Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, da ni da nake da ku da kuke saurare. Ina fatan dai idan kun ji kuskure akwai lambar waya, a shiga profile za a ɗauka, sai a kira mu, sai a yi mana gyara a matsayin ku na iyayenmu. To kaga irin wannan shi yasa duk sanda za ka yi karatu ba za ka zo ka faɗi molanka ba, Domin kafin ka yi akwai dubban ka sun yi shi. Ina fatan mun gane wannan. Akwai dubban ka sun yi shi. Saboda haka ana so mutum in zai karantar ya kasance yana da 'yan ma'alumat bakin gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi. Sannan yana daga cikin wallafe-wallafen wannan malami, kamar yadda muka faɗa ko za mu faɗa yanzu, yana da mu'allafat masu tarin yawa wanda sun haura guda 20. Ya yi rubuce-rubucen littattafansa sun haura guda 20 kamar yadda malamai suke faɗa. Daga ciki akwai littafinsa Annawadir wa Ziyadat. Littafi ne na fiqh, ƙaton littafi ne, ya haɗa mas'aloli na ummahatul kutub a ciki. Sunan littafin Annawadiru wa Ziyadat. Akwai littafinsa wannan da za mu karanta da ake kiransa da Ar-Risala. Shi ma malamai sun mai sharhi daban-daban. To shi kuma littafin Risala ya yi shi ne a fuska guda biyu. Akwai babin aƙida kamar da za mu karanta a farko, sannan kuma akwai hukunce-hukunce da suka shafi ibadat da mu'amalat, duk malam ya kawo su a ciki. Malamai suka ce a cikin wannan littafi malam ya tattauna mas'aloli ɗaya ɗaya har sama da guda 3,000, har sama da guda 3,000. Saboda haka yana da littafi wanda ya taƙaice littafin Mudawwana na malami As-Suhununu, an gane ko, almajiran Imamu Malik, ya taƙaice shi ya sa masa suna Muqtasarul Mudawwana na babban malami As-Suhununu bin Sa'id. Sai akwai littafinsa Al-Iqtida'u bi Mazahib Malik, ma'ana koyi da mazhabar Imamu Malik, shi ma shi ya rubuta shi, da sauran littattafai da wannan malami ya rubuta. Allah ya saka masa da alkhairi. Da haka ƙarshe dai wannan malami Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wafati a garin Ƙirawan a cikin Sha'aban 28, hijira na da 386. A wannan lokacin Malam Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qirawani ya rasu, wanda ya daidai da hijiriya shine 996. Saboda haka idan ka lissafa za ka ga ya rayu ne tsawon shekara 76 a wannan sararin duniya ɗin. Gashi ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ga alkhairan da ya bari ana ta amfanuwa da shi. Littafin Risala littafi ne wanda babu wani malami kai tsaye da ya ce wannan littafin bai yi ba tun daga farkonsa har ƙarshensa, ma'ana ya terminating ɗin littafin, sai dai 'yan maganganu da ba a rasa ba, wannan kuma fahimta ce take jawo haka. Ina fatan mun fahimta. Da haka littafinsa ya samu karɓuwa, Allah ta'ala ya sanya masa albarka, musamman mu a Afirka ta Yamma ana karantar da wannan littafi a ƙasashe daban-daban, wanda mu a nan ƙasarmu ta Najeriya ma manhaji ne, shine manhajinmu na fiƙihu na waɗa ɗaliban da suke karatun addini na HIS ko SAS. Shine manhajin da aka sa musu suke karanta shi a matsayin karatun fiƙihu. Da haka dai malam muna addu'a Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala kuma ya ji kansa da rahama, ya jaddada rahama a gare shi da namu matattun baki ɗaya. Muka ce ya rasu a shekara ta nawa? 386 ko, wanda ya daidai da 996 miladiya. To da haka saboda lokaci za mu taƙaita, sai mu shiga cikin littafin mu taɓa koyaya ne, mu ji abin da malam zai fara da shi a cikin littafin. Ina ga wazi ko? Eh, amma na sa mana mun yi limitation ɗin lokaci ko? Na ce in lokacin yayi a dakatar da mu, sai mu samu gaba mu tsaya. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu. Wannan shine darasin mu na ɗaya ko ban faɗi kwanan wata ne? Yana wata bayan Allah 5 ga wata ne, ya cika kenan wancan watan ko? To ni kaga da na tashi tura sai na tura shi daga wata. Eh, 5 ga wata yau. To ga watan Safar, hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1488, wanda yayi daidai da me 20 ga watan Julai 2006 a shekara ta a kalanda ta albashi. Wannan shine darasin mu na ɗaya a wannan littafi mai albarka. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, malam ya ce wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Tsiran Allah ko Allah ya ƙara tsira da aminci a bisa annabi Muhammad, annabin mu, wa maulana, shugaban mu, Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Wa alihi, da alayensa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama taslima, da daɗin tsira da aminci. Qala shaykhul faqihu, malan ya ce, malan ash-shaykhu, dattijo kenan ko bijimin malami, al-faqihu, masanin fiqihu, Abu Muhammad, alkunyarsa ce wannan ko laƙabi ne? Abu Muhammad alkunya ce ko laƙabi ne? Na alkunya ko alkunya. Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani rahimahullahu ta'ala, cikakken sunansa shine Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani rahimahullahu ta'ala. Malam ya ce, alhamdulillahi alladhi ibtada al-insana bi ni'mati. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da ya farar da mutum bi ni'matihi, ya farar da ɗan adam ne ba tare da ya ga misali a wajen wani ba, ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani Allah daban ba. Allah ta'ala ya ƙagi ɗan adam a irin surar da yake so ya gan shi, fi ayi suratin ma sha rakkabat ko wasawwarahu, sai Allah ta'ala ya suranta bawa fil arhami, a cikin wato mahaifa, bi hikimatihi, da hikima tasa. Allah ta'ala ya suranta ma a cikin iyaye, a cikin iya, a mahaifar iyayenmu, ya kera mu yadda ya so ya gan mu. Shine aya cikin suratu Ali Imran take cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, ko ay yusawwirukum, yana suranta ku yadda ya ga dama. Ga hadisin Abdullah dan Umar can wanda muka karanta shi a Arba'un Nawawiyya, ko cewa inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman, yana ne nutfatan, ko summa sara alaqatan, summa sara mudghatan, ila akhir hadisi. Haka aka yi ta jujjuya mu daga wannan daura mu koma wannan daura, daga wannan timbe da mu koma wannan timbe, har Allah ta'ala ya fito da mu daga cikin iyayenmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ko duk abin da muka samu a nan gidan duniya muka samu, ba wanda ya zo da karatu, ba wanda ya zo da arziki. Ina fatan mun fahimta. Duk a nan ne Allah ta'ala ƙarshe ke cewa la ilaha illa huwa al-azizu al-hakim. La ilaha, babu abin bautawa duka cancanta da gaskiya shine illa huwa, face shi Ubangiji, al-azizu, Ubangiji ne gagara koyo, buwayayyen sarki, sannan kuma al-hakimu, gwani mai hikima. Allah ta'ala kenan. Duk inda ka kai da hikimarka, baka kai ga Allah ba. An fahimta ko? Shine wasawwarahu fil arhami bi hikmatihi, da hikima tasa. Sannan bayan wannan, wa abrazahu ila rafiqihi, Ubangiji subhanahu wataala ya fito da jinsin dan adam ila rafiqihi, zuwa wannan sararin duniya tasa. Kana cikin mahaifiya tsawon wata 9, wani sama da haka, ƙarshe lokaci yayi Allah subhanahu wataala ya fito da kai zuwa wannan ne wannan duniya. Da cikin mahaifiya inda ɗan adam yake a kwance cikin mahaifa, da wato duniya, a ina jinjiri ya fi shaƙatawa ne? Cikin mahaifiyarsa ko nan duniya? Nan duniya yana fara za ka ji ya tsala ihu ko ya an samu canjin ne, sai a hankali ya shigo duniya kenan. Eh, yanzu ya faɗo shi ma yadda ya faɗo ɗin na ranar da ya faɗo, sannan kuma akwai ranar barinsa duniya ɗin. A cikin wancan hadisi ai da akwai ko bayan an gama sai kuma a turo mala'ika ya zo ya busa masa rai, ya rubuta arzikinsa, mai kuɗi ne ko talaka ne a duniya, misali, wani irin aiki zai yi ma a duniyar, ko shin dawa buhu nawa zai ci, masara buhu nawa zai cinye, wane ne kaza kaza, duk gashi nan dai an rubuta shi. Sa gaugawarka da zafin neman ka ba zai sa ka samu fiye da abin da Allah ya kaddara maka ba, kuma ba za ka bar duniya ba sai ka cinye wannan abin da aka rubuta maka. Saura kwanin gero ɗaya ka gama cin geronka, to Allah ba zai ɗauke ka ba sai ka cinye wannan kwano ɗayan na gero da ya rage. Abincinka ya ƙare, amma fa ganinka yana nan, jinka yana nan, Sai ka ga tunda abincin ya ƙare, ko ya aka ɗauka aka zuba maka, sai ka dawo da shi, baka isa ka ci ba wallahi, ba naka ba ne, ba naka ba ne, naka ya riga ya ƙare, ka gama cin naka. Allah ta'ala ya fito da shi zuwa wannan sararin duniya. Wa ma yassarahu lahu min rizqihi, da gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa ya yassare masa na daga arzikin bawa a nan gidan duniya. Arziki shine abin da za ka yi amfani da shi ai, na ci, na sha, na sanyawa ko na zama, wannan shine arziki. Amma dukiya ba wani abu ne daban, wannan ziyadatan ne akan arzikinka. Mun fahimta? Wa allamahu, Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam ma lam yakun ya alam, abin da da can bai riga ya sani ba. Shine faɗin Allah ta'ala: wa allama adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Annabi Adam shi da turbaya aka yi shi, amma bayan annabi Adam akwai wani ɗan adam da aka sake suranta shi da turbaya? Babu, babu. Ko annabi Adam an yi shi da turbaya. Inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ina ba da mun gane. To wa allamahu, Allah ya sanar da shi ma lam yakun ya'lam, abin da bai sani ba. Shine Allah ta'ala waccan ayat da na kawo, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kun faɗo duniya ne, Allah ya fito da ku daga cikin iyayenku ba ku san komai ba. A duniya ne Allah ta'ala yake hore maka hanya din, sai kuma ka bi, ya dinga sanar da kai, ya hore maka tafarki, sai kai tabi kuma kana samu. Summa sabila yassara, wannan as-sabila yassara, to ta kawo ta a mahallu shayi ne na wannan sadin ko ba nan take aiki ba wannan ayar. Summa sabila yassara, ina za ta yi aiki, Malam Ahmadu? Na
Da ma a wajen kayan wanda ya
yawwa, to ka dubu jiman malamai. Summa sabila yassara, ma'ana ta inda dan adam din yake fitowa. Ka duba girman dan adam din, wannan ka gani sai ka ga ya yi ka uku, amma in ka duba hanyar da yake fitowa, in ban da yassarewa Allah, dan aka yi maka wannan sai a hankali. Shine sai Allah ya yassare wa dan adam da ya fito daga cikin wato mahaifiyarsa. Da zarar lokaci yayi sai ai ta buɗawa, ai ta buɗa har sai ya fito. Summa sabila yassara. Mun gane ko? To dan haka dai wa kana fadlullahi alaihi azima, falala Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ce akan dan adam. To amma duk da haka sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne masu gode min daga cikin bayina. Duk wannan ni'ima fa da Allah subhanahu wata'ala da wannan falalar da Allah ya, amma kaɗan ne muke godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ma sai mun ga uwar baruwan lokacin mun koma ga Allah, kuma da buƙata ta biya shi na sai mu shagala mu sake komawa gidan jiya. Yanzu ya wune a bakin mu, na sha faɗa. Dan Allah akwai wanda ya taɓa daga hannu ya ce ya Allah ka daidaita min yawon bakina? Akwai wanda ya taɓa wannan addu'a? Amma da Allah zai sako maka yawon ya maka yawa, in kana mala awwalu kada yanda sai an canja maka suna, ka koma malam ne, eh, malam mai dilale ko malam soko ko irin makamantan da waɗannan sunaye. In babu shi yawon a baki, shi kuma shi ma matsala ne. Sai Allah ya daidaita ta maka, bai yi yawa ba, bai kuma yi mai ba, bai yi kaɗan ba, ta yadda za ka iya maganganun duk da kake so ka faɗa. Wannan ni'ima ce ba ƙarama ba, amma muna rena ta. Wasu ma gaba ɗaya ma ba sa kawo ta ma a cikin ni'imomi, ba sa kawo ta. Allah ya maka ni'ima, zai ka ce Allah ya maka kuɗi, Allah ya baka ƙaton gida, Allah ya baka ƙaton mota. Duk wannan tarkacen duniya kake dubawa, wanda ba su ba ne almaqasud. Na'am.
A ce hankali da
A hana fitsarin fitowa, tashin hankalin duniyar nan kai ka shige shi. Ko a hana ba haya fitowa, tashin hankali ya sai an kai ka asibiti an je an tsaga an fito da shi dole. Idan haka ce za mu shiga mai bismillah, an mun fito mu ce mai Alhamdulillahi alladhi azhaba anni hadha wa afani ko, amma dan Allah muna yi? Da ka biya buƙatar ka, ka fito ka goge gumin ka, sai a shiga harka kuma. To Allah ta'ala ya faɗakar da mu. Wa nabahu, Allah ta'ala bayan nan adam ya zo duniya, wa nabahu, sai ya faɗakar da shi bi athari san'atihi, da gurbin wato shi haɗa hukuncin Allah ɗin ko kuma halittar Allah ɗin. Ma'ana Allah shi ya halicci bawa ko? To da ɗan adam ya zo duniya ya fara tasowa, sai Allah yake nuna maka wato alamomin kai ɗin fa akwai wanda ya yi ka. Ba shi nan ana ta koya yara islamiyya bima ta'rifu rabbaka, bi ayyi alamatin ko ta'rifu rabbaka, gashi nan bi alamatin kathira minha ash-shamsu wal qamar as-sama'u wal ard, duk gashi nan ana ta koya yara. Wannan kaga tauhidi ne tsantsa. Ya ko ya nusar da shi wato guraban irin halittu na Allah subhanahu wata'ala, wanda ba wanda ya isa wannan abin sai shi Allah subhanahu wata'ala din. Mun fahimta. Wa a'azara ilaihi, sai kuma yayi hanzari a gare shi, shi dan adam. Saboda dan adam Allah ya san wane ne dan adam. Innal insana kana zaluman jahulan. Eh, dan adam yana da taurin kai, yana da kuma yawan jahilci. Saboda haka sai Allah ta'ala sai ya yi maganin ɗan adam, sai ya yanke masa hanzari. Ta wace hanya? Wa a'azara ilaihi ala alsinatil mursalina, sai yanke masa hanzari a bisa harshen ne manzanni. Aya a cikin Alkur'ani, mu tafi cikin suratu Daha. Allah ta'ala yana cewa walau anna halaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula fanattabi ayatika min qabli an nadilla wa nakhza. To duk Allah ya san dan adam zai faɗi wannan. Lizalika a'azara alaihi bi irsalir rusul, domin turo mana da annabawa ko manzanni ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. In Allah ya ga dama ba sai ya turo da ne waɗannan manzanni ba, sai ya seta ka ka tafi, ya faɗi dokar kuma ka bi, in kuma ka saba kuma ya azabtar da kai. Amma saboda Allah ta'ala wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah ba a zalunci a wajensa daidai da misƙala zarra. Sai ya ce to bari in turo musu, domin ya san za su faɗa haka, sai ya yanke musu hanzari. A wani wajen Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina ko li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. A wani wajen ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Domin Allah ta'ala ya san ɗan adam zai yi jayayya, mutum ne mai yawan jayayya. Sai Allah ya yanke masa hanzari ta hanyar turo masa manzanni da kuma wato littattafai. Kaza nake so, kaza ne bana so. Idan ka yi abin da Allah yake so fa ni'ima, idan ka yi abin da Allah baya so to kuma duk abin da aka yi maka kai ka siya. Ina fatan mun gane. Allah ya ce walau anna halaknahum, da a ce mu za mu halakar da su bi azabin, da wata katafariyar azaba, min qablihi, gabanin zuwan manzanni, ko min qablihi, gabanin zuwan dukkanin wani littafi da aka turo wannan al'umma, laqalu, da za su daki ƙirji a gaban Allah suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, ya za a azabtar da mu ba a turo mana da manzanni ba? Inda an turo mana da manzanni, aina tabi'u ayatika, za mu bi ayoyinka, za mu bi waɗannan manzanni, min qablu, tun gabanin an nazilla, mu zama kaskantattu, wa nakhza, kuma mu taɓe. Amma kwatsam sai da aka wannan kuma yake nahi a danna ma wutar jahannama ba tare da an mana hanzari ba. To da haka sai Allah ya kulle ƙofa, sai aka dinga aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har aka aiko annabin ƙarshen zamani, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun karanta Alqur'ani, waɗannan al'ummatan da suka gabata, kaji an ce wa ila adin akahum huda ko wa ila samuda akahum saliha wa ila Madyana akahum shu'aiba ko kazzaba ashabul aikatil mil mursalina. Haka ne duk gashi nan. Walaqad atayna Musa walaqad arsalna Musa ila fir'auna wa qaumihi, duk gashi nan a cikin Alqur'ani muna ta karantawa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzira min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Duk gashi nan mun karanta. Mun samu ne, mun samu wato hikima ko kuma mun yi wani karatu dangane da su abin da suka yi a wancan lokacin nasu, wanda idan mu ma muka maimaita irin wannan kuskuren da suka yi, to lallai Allah ta'ala yana da damar da zai azabtar da mu. Ina fatan mun gane. Amma da muka tafi cikin suratu wato Qasas, su suka ce a turo musu da manzo, ko an turo ko ba a turo ba? Amma sai Allah ya ce falan ma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiyar ta zo musu, me suka ce? Min indina, Allah ya ce daga gare mu. Qalu, sai suka ce laula utiya ma mithlu ma utiya Musa. Da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, da ya zo da ita, mutanen Makka sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, wannan alqur'ani ai ba zai gamsar ba, ina ma dai an ba shi hujja irin a yadda aka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, na daga sanda, na daga wato sa hannu mai a hamata, na daga kwaɗi jini. Alqur'ani bai doke waɗannan hujjojin ba, alqur'ani duk ya shafe su. Amma saboda taurin kai irin na Larabawa, Qurayshawa, kafiran Makka suka dinga jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa har a lahiran ma dan adam ba zai saki ba, sai yayi jayayya dai a gaban Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Wata rana ana zaune, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya dariya. Sai sahabbai suka tambaye shi, ana sai muka tambaye shi, ya Rasulullah, mimma dahitta, menene yasa ka dariya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min mujadalatil abdi rabbahu yawm al-qiyamah, saboda jayayyar da dan adam zai yi a gaban Ubangiji sa ranar alkiyama, a can ma sai an buga. Bayan an kawo shaidu, an kawo shaidu, dan adam zai ce shi bai san zancen ba, dan adam zai ce bai san zancen ba. An gane? Shi a yau zai gaya wa Allah ta'ala, ya Allah, ba kai kai alƙawarin za ka kare ni daga zalunci ba? Allah ce ƙwarai kuwa. Ya ce to a yau ba na son shaida kowa, shaida ta nake so, ni na zan ba kai na shaida. Ku ji ba manzo Allah, wannan abin shi yasa manzo Allah sai ya dariya. Ya ce ɗan adam har a can ma sai ya yi jayayya. A wannan lokacin Allah ta'ala zai ce da wannan bawa, Allah sarki, Allah zai ce da wannan bawa, kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. Eh, an gamsu, an yadda, a yau dai kan kai zaka ba kanka shaida. Da ba ga mala'iku sun kawo shaida ba, ka ce ba su yadda ba, to yanzu kai zaka ba kanka shaida, su kuma wabil kiramil katibina shuhuda, ga su kuma mala'iku sai su yi maka shaida su kuma. Yana tunanin za a bar wannan bakin nasa ya magana, sai a rufe mai baki, sai a ba gabansa umarni su yi magana. Kowace gaba za ta yi bayanin abin da aka aikata da ita. Bayan an gama sai a dawo masa da bakinsa, sai kuma ya kama bambami yana cewa eh, tar da ku, don me kuka yi mana shaidar banza? Don me kuka yi mana shaidar banza? A duniya ina sabida ku ne na sabida kada ku ƙona a lahira nake ta wannan fafutuka, ina kaiwa ina komowa, ina kaiwa ina komowa. Lima shahidtum alaina, saboda bai kuka yi mana shaida. Gabbai za su kada baki suna cewa ne an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay'in. Ai ba laifin mu ba ne. Ubangijin da yake ba kowa dama ya magana, mu ma shi ya ba mu dama muka yi magana yau. To ya dan adam zai kuma? Akwai adalcin da ya wuce wannan na Allah ta'ala? Kai laifi kuma ka ce kai zaka ba kanka shaida. To a nan da duniya ko laifi kai ɗanka ba zai maka shaida. Aka kai ka gaban kotu, matarka ba za ta yi maka shaida ba, babanka ba zai maka shaida ba. Sai dai a nemo can wani daban ya maka shaida. To amma Allah ya ce kai za ka yi ba kanka shaida da kanka. Ya zaci a gidan duniya ne ya saba ƙarya, ya saba faɗa ba daidai ba, yana tunanin hakan ma za ta ci masa a can gidan duniya.
A can gidan lahira. To Allah ta'ala ya shiryar da mu. Dan haka wa a'zara ilaihi ala alsinatil mursalina, aka yanke wa dan adam wato hanzari a bisa ne, a bisa wato harshe na manzanni da aka turo shi da littattafai. Alkiyaratu min khalqihi, waɗannan manzanni kuma zaɓaɓɓu ne daga cikin wato halitta Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani karatu, babu wani mataki da zaka kai level na karatu a ce wai Allah zai baka annabta, babu. Zaɓi ne daga wajen wa? Daga wajensa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Kada ka ce sai ka karanta littattafai kaza, sai ka karanta kutubu sitta, ka karanta littattafan nahu, littattafan balaga, littattafan fiqh, yanzu ka tumbatsa, to bari a baka annabta. Ba haka al'amarin yake ba. Ina ba da man nan. Dan haka fahada Allah ta'ala man waffaqahu bi fadlihi da ko ana ku ya dai fahada man waffaqahu me to ni na an samu tafin ila tunda na gani dama. Wa hada man waffaqahu bi fadlihi, Allah ta'ala ya shiryar da wanda ya datar da shi da falala tasa. Kana zaune kana tunanin kai Ahlus sunna ne, ga wani dan bid'a can kana kallon shi, oh, sai ka dinga mamaki, ya aka yi shi bai gani ba ne? To kai ya aka ka gani? Wayanka ne da dabaraka? Eh, lokaci yayi ko? Bari in karasa wannan gaban malam. Allah saka da alkhairi. Kai ba wayanka ba ne, kai ma ba wannan ba ne. Shari'a ce ta Allah subhanahu wataala ya datar da kai. Wa adalla man kazalahu bi azlihi, sannan kuma ya tabar da wanda ya batar da wanda ya tabar da shi da adalcinsa. Wai idan Allah ya ɗauke ka ya sa ka a gidan wuta, a gidan aljanna, me Allah ya maka? Adalci ya maka ko mai ko falala ce? Ba adalci ne, me ya adalci? Billahi la ilaha illa huwa, adalcin Allah muke so, ba wanda zai tsira a cikin wallahi babu, la yanja ahadan minna wallahi. Tunda adalci shine ka ɗau abu ka ajiye shi a gurbin da ya dace. To dan Allah ne muka yi a nan gidan duniya da za mu je mu tunkawo da shi a wajen Allah? Falala ce ta Allah subhanahu wataala. Yi ba wanda Allah ya faɗa cikin hadisi ko? Yace ba wanda ɗayan ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Eh, sahabbai suka ce ko da kai ne ya Rasulullahi? Yace ko da wala ana illa ne sai dai idan Allah ta'ala ya lulluɓe ni da falalarsa. Sai mai kai yanzu aka ce a zo a zauna ka faɗa, Allah yana faɗan ni'imomin da ya maka, kana biyan sa daga cikin abin da kake da shi, ina za ka kai labari? Ba Allah, ina za ka kai labari? Manzo Allah kuma ya ce man nuqisha uziba, ko duk wanda aka ce za a yi hisabi taro da taro, kobo da kobo, manzo Allah ya ce an gama azabtar da shi, an gama. Allahumma hasibna hisaban yasira. Wa yassara almu'minin, mu tsaya nan kenan. Wa yassara almu'minina lil yusra, Allah ta'ala ya yassare wa mu'minai da sassauci na fahimtar addini. Allah ya hore musu, ya dora sa kan tafarki madaidaici. Wa sharaha sudurahum lidhikra, ya buɗe wato zukatansu ta hanyar wato fahimtar tunatarwa. Domin in zaka kwana kana wa'azi, duk iya wa'azinka, billahi la ilaha illa huwa, masu fahimta sai Allah ya datar da su. Babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zalaka tarihi da fasaha, amma me kafirai suka dinga masa? Bujirewa suka dinga yi. Har akwai inda manzon Allah ji aka biyo shi da jifa, mun sani. Suka turo wawayensu suka dinga biyo shi da jifa har aka fasa mai goshi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan ya sha da ƙyar, da shi da Zaid bin Harisa bawansa ko, suka zo suka zauna yana hutawa, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da malakul akshabaini. Aka ce ya Muhammad, ga mala'ikan duwatsu nan, ka faɗi me kake so ka wa waɗannan al'umma sakamakon wannan abu da suka yi maka mummuna. Ba na buƙatar su da komai. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka shigar da al'umma ta, ba su san alkhairin da nake ɗauke da shi ba ne.
Da sun sani, hannu biyu za su karɓe ni. Idan dan haka wa shara sudurahu lizikra, Allah ta'ala ya buɗa kirazan muminai ta hanyar tunatarwa, su gane me ake gaya musu kuma su fahimta, su yi aiki da shi. Fa amanu billahi bi alsinatihim natiqina, sai suka yi imani da Allah subhanahu wataala, natiqina bi alsinatihim, suna masu furtawa da harasansu. Shine kalmar shahada ko? Za su yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa bi qulubihim mukhlisina, sannan zukatansu kuma suna masu tsarkakewa, zukatansu suna tsarkake wannan abu da suka faɗa da baki, shine imani. Wa bima atatum bihi rusuluhu, kuma dangane da abin da wato manzanni suka zo musu da shi, amilina, suna yin aiki da wannan abin. Wa ta'allamu ma allamahum, suka nemi suka san abin da waɗannan annabawa da manzanni suka zo suka koya musu. Wa waffaqu wa waqafu, suka tsaya inda ma hadda lahum, inda wato annabawan suka dakatar da su, bisu shi ba su wuce ba. Wastaganu bima ahalla lahum, suka wadatu da abin da Allah subhanahu wataala ya halatta musu, amma harrama alaihim, dangane da abin da ya haramta musu. Ina ga na samu gaba ko sai mu shiga amma babu insha Allah. Wannan shimfiɗa malam yake mana a cikin wannan littafi mai albarka. Kun ji dai abubuwan da yake faɗa. Kafin kuma mu shiga cikin littafin, mu ga abubuwan da malam zai shayar da mu dangane da abin da ya shafi a ibada da kuma zamantakewar mu ta duniya insha Allah. A nan za mu dakata insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mu, ka mai da shi lada. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.